وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'adu, fa ya jama'atal muslimin, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan filin namu mai tarin albarka, filin fatawa daga nan gidan talabijin na Wisal Hausa. Fatawa dai jama'a, kamar da aka sani, fili ne da aini kuke turo tambayoyinku nau'i daban-daban, ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban. Muke gayyato muku malamai nau'i daban-daban don an samu muku wannan fatawoyi. Kuma fatawa wata hanya ce ta musamman mai sauƙin fahimtar addini. Sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun tara wannan ɗimbin ilimi ne wanda har yau mun kasa kaiwa ƙarshen shi, kasancewar suna yawan tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana amsa musu. To shi sa a wannan zamanin muke samun mujtahidan malamai suke hana ido bacci, sai ta binciko mana abu wanda yake tambaya guda ɗaya ta ɗauki tsawon lokaci suna bincike a kai. Allah ya saka musu da alkhairi. To ba tare ɓata lokaci ba, dangane da wannan aiki da aka saba, yau ma muna tare da Malam Abubakar Muhammad Muktar. Akar makalla, assalamu alaikum.
Kuma assalamu warahmatullah.
Barkanmu da halatta wannan fili.
Barkanka ne.
To malam, kamar yadda aka saba, ba tare ɓata lokaci ba, muna tambayoyi masu ɗimbin yawa da ƙasashe daban-daban. A yau za mu yaye kallabin shirin da tambayar Malam Rabiu Isa. Ya ce, malam, menene hukuncin wanda komi daɗewa idan ya tafi fitsari, ya je fitsari ɗin nan dai duk yadda aka yi idan ya tashi sai wani ɗan kaɗan kuma ya ɗigo mishi, me matsayin wannan?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi dai fitsari yana daga cikin hadasi wanda idan ya fito ya warware alwala.
Na'am.
Wani yana tambaya me hukuncin wanda in ya yi tsarki ya tashi kenan sai fitsari ya ɗigo masa.
Haka dai. Haka dai.
To don ya ɗigo ya sake warware masa wannan tsarkin, sai ya sake wani tsarki ɗin. Magani wannan abu shine idan mutum ya yi fitsari ɗin, ya yi tsarkin, ya ɗan zagaya a ban ɗakin, sai ya sake tsugunawa, sai ya sake wani fitsarin, sai ya tsarki, to insha Allah ba zai sake masa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka ga bai warware alwala ba ko tsarki, sai dai idan mutum ya zama salasul bauli, wato wanda fitsari baya yanke masa, ya zama ciwo kenan, koyaushe yana yawan fita duk ba minti 5. To kaga wannan ba za a ce ya je ya sake alwala ba. In yi alwala guda ɗaya ya kama sallansa, ko da fitsarin ya ɗiga a lokacin da yake sallah bai bata masa sallansa ba, sai dai a kowace sallah ya yi alwala.
Na'am. Na'am.
Amma in dai ba ya zama ciwo ba, to daga baya in ya ɗiga sai ya je ya yi tsarki, ya wanke, ya sake alwala.
Na'am.
To galibi abin da yake kawo irin wannan, akwai wani abu da wasu daga cikin malaman fiqh suke kawowa a lokacin tsarki, ana ce masa as-saltu wan natru.
Haka.
To an-natru babu matsala sosai, shine mutum ya karkaɗe al'auransa lokacin da ya gama bawali.
Na'am.
Amma as-saltu shine mutum ya dinga katse al'auransa lokacin da yake bawali.
Eh. Na'am.
To gaskiya wannan bai da wani amfani, cutarwa ma yake yi, kuma babu aya ko hadisi a kansa.
Na'am. Na'am.
To idan mutum lokacin da ya gama yana ɗabbaka wannan, yana matse azzakarinsa, yana tatsewa, to wannan zai sakwarkwata masa wannan wurin, sai ya zama bai da ƙarfi, sai ya zama ba zai iya riƙe fitsari ba.
Na'am.
To irin sai za a ga mutum ko bayan ya yi tsarki wani fitsarin sai ya sake ɗiga.
Na'am. Na'am.
To Abun da ya fi kar mutum ya al'adanta wa kansa irin wannan.
Na'am.
Da zaran ka gama fitsarinka kawai ka wanke, kar ka ce sai ka tatse. In ka ce ka tatse to za ka yi wa kanka illa, kuma shi yake haifar da irin wannan sai zo ya zama ciwo.
Haka dai. Kuma cikin tambayarsa ma sai ya nuna cewa yana tatsewa.
To kaga tatsewan shine, duk da cewa wasu daga cikin malaman fiqh sun kawo kamar mai Iziya, amma wasu malamai sun yi inkarinsa daga cikin malaman fiqh cewa bai da hujja kuma cutarwa yake yi.
Haka dai. Eh. Haka dai.
Saboda haka ya kamata mutum ya daina yi kwata-kwata domin kar ya cutar da kansa. In ya riga ya zama cuta kuma shi kenan ba zai warware alwala ba.
Na'am. Haka.
In ba rabuwa da mai yi ɗin duk bayan mintoci zai fito.
Na'am.
Amma in ya zama na bayan ya yi tsarkin ne yake yi sau ɗaya, to wannan in ya fito fa sai ya sake yin tsarki.
Eh.
In kuma ya yi alwala, alwalarsa ta warware sai ya sake.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To tambaya ta ga malam mai ita mun samu daga Awwal Hassan Abu Abdallah daga Kaduna, Najeriya. Ya ce malam, menene hukuncin masu sayar da ba haya, ma'ana kashi, wato in an kwashe a gida kasan za a iya ana amfani da shi.
Baya halatta sai da ba haya, ai sai da najasa ne.
Na'am.
Sai da najasa kuma duk malamai sun yi ijma'i haramun ne mutum ya sai da najasa.
Na'am.
Ba a sai da najasa, ba haya najasa ne.
Na'am.
Malamai sun yi saɓani dangane da abun nan kashin dabbobi wanda ake taki da shi, ya halatta a sayar ko bai halatta.
Eh.
Wasu suka ce halatta, wasu suka ce bai halatta ba. To amma shi ba najasa ba ne dama.
Na'am.
Duk dabban da ake cin naman ta matukan ba najasa take ci ba, kashin ta ba zai zama najasa ba. Amma ba hayan mutum najasa ne, baya halatta a abun nan a sai da shi.
Na'am.
Na'am. Kuma ba saɓani a tsakanin malamai, ijma'i ne cewa haramun ne a sai da najasa.
Na'am. Ijma'i kawai. Na'am. Shikenan. Da fatan Abdullahi Hassan ya ji da sauran al'umma wannan hukunci dai kada'an haramun ne. Allah ya sa mu dace. Daga Daudu Audu, shi kuma malam yake cewa assalamu alaikum, tambaya ta shine shin shan ruwan rubutu ya halatta a musulunce?
Idan ayoyin Alkur'ani ne ko wasu addu'o'i na musamman musamman wanda suka tabbata a hadisi, babu laifi idan mutum ya rubuta ya sha, babu dalilin da ya hana wannan. Saboda Ubangiji ta'ala ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahma. Muna saukarwa daga cikin Alkur'ani abin da yake waraka ne da rahama. Waraka ne, shifa'u lil qulub wa shifa'u lil abdan. Waraka ne na zukata kuma waraka ne na jikuna. Saboda haka idan mutum ya rubuta Alkur'ani ya wanke ya sha, babu laifi. Ya tabbata Abdullahi bin Abbas yana rubuta mai naƙuda ayoyin Alkur'ani su sha.
Na'am.
Sannan sai na abun nan Imam Ahmad, Imam Ali Sunna, shi ma yana da allo wanda yake rubuta mace mai naƙuda rubutun sha ayoyin Alkur'ani ta sha, kuma sai haihuwan ya zo da sauƙi.
Na'am. Na'am.
To idan Ƙur'ani ne babu laifi ko wasu addu'o'i masu kyau wanda suka tabbata a sunna. Amma ba a rubuta surkulle a ba mutum ya sha ko wasu zane-zane, wannan babu dalili a kansa.
Na'am.
Babu dalili akan wannan.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri. Daga Abdullahi Abubakar, shi kuma ya ce assalamu alaikum malam, don Allah ina son in san makomar 'yan shi'a a musulunci, kasancewar wasu daga cikin suna zagin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce zai iya kafirta su? Na gode.
To 'yan shi'an kala-kala ne.
Na'am.
Akwai 'yan shi'an da malamai sun musu hukunci kafurai ne.
Na'am.
Akwai kuma wanda akwai saɓani. Idan kamar yanzu akwai Ismailiyya, Nusairiya, Qaramida, Dairus, wannan dukkan malamai sun yi ijma'i akan cewa kafurai ne.
Subhanallah.
Kamar masu bautawa Sayyidina Ali ana ce musu Alawiyun, su ma kafurai ne. To akwai kuma waɗanda su ya danganta da mutumin. Kamar yanzu Shi'a Isnai a Shari'a, kaga wani za ka samu yana ƙudurta wasu abubuwa na shirka a cikinsu, to su za su zama kafurai.
Na'am. Haka.
Wani kuma yana yin abun a bisa jahilci, abubuwa na shirka ɗin baya ƙudurta su ko kuma bai ma san cewa shirka ba ne, wannan ba za ka masa hukuncin cewa kafuri ba ne.
Jahilci haka dai. Haka. Eh. Na'am.
Amma dai a dunkule 'yan shi'a za a iya cewa munafukai ne. Suna danganta abun nan kansu zuwa ga musulunci, amma ba musuluncin shine a gabansu ba. Musamman suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Ubangiji ta ya yabe su a cikin Alkur'ani a ayoyi daban-daban. Ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da mu'minai yayin da suke maka baya a ƙarƙashin bishiya, ita ce bai'atul Ridwan, wanda sahabbai 1400 suka yi manzon Allah sallallahu baya a wannan wurin, Allah ya ce ya yarda da su.
Na'am.
Kuma haka ne ka ɗauko wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Saboda haka zalika al-fawzul azim.
Saboda haka sahabbai manzo Allah suna da na farko da na ƙarshen, duka wanda suka dai samu daraja ta kasancewan sahabi, mutum sahabi, to Ubangiji ta'ala ce ya yadda da su, kuma su ma sun yadda da Allah, kuma Allah ya tanada musu aljanna wanda za su dawwama a ciki.
Haka.
Kuma wannan shine babban rabo.
Allah.
Sannan wata Ubangiji ta'ala nuna dukkanin sahabbai yan aljanna ne.
Haka dai.
Yace la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna.
Na'am.
Wanda yayi jihadi ya musulunta kafin fatahu Makka, sannan yayi jihadi kafin fatahu Makka, ba za su zama daidai da waɗanda, wato wanda suka ciyar da dukiyansu fi sabilillahi suka yi jihadi kafin fatahu Makka, ba za su zama daidai da wanda sai bayan fatahu Makka suka musulunta, suka shiga musulunci, suka ciyar da dukiyansu fi sabilillahi, suka yi jihadi ba.
Na'am. Haka.
Wato na farkon sun fi daraja akan na ƙarshen, amma dukkaninsu Ubangiji ta ce wa kullan wa'adallahu al-husna, kowanne daga cikin su Allah ya masa alƙawarin aljanna.
Masha Allah.
Shi yasa Ibn Hazm az-Zahiri ya ce qata'an dukkan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ne.
Allah.
To wanda Allah ta'ala ya ce dan aljanna ne, ya ce ya yarda da shi, kai kuma ka zo ka ce ba mutumin kirki ba ne, kana jayayya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya yarda da sahabbansa, ya ce Allah ya zaɓe shi kuma ya zaɓa masa sahabbansa.
Haka.
Sannan ya kashe di akan zagin su, ya ce la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna lakum anfaqa mithla udin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu.
Allahu
Kar ku zagi sahabbaina, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhudu na zinari fi sabilillah, bai zai kai mudu ɗaya na hatsi ko rabin mudu wanda sahabi na ya ciyar ba. To kaga ba da za ka kamo daraja irin na sahabbai komin ƙoƙarinka a wajen ibada.
Allahu akbar.
Shi yasa Imam Ahmad yake cewa as-suhbatu la ya'diluha shay'un. Wato kasancewar mutum sahabi ba wata daraja da take daidai da ita, sai dai idan mutum ya zama annabi ne.
Kai.
Abdullahi bin Umar yana cewa la tasubbu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala maqamu ahadihim sa'atan khairu min ibadati ahadikum umrahu. Kar ku zagi sahabbaina, domin zaman da sahabi yayi na ɗan lokaci ɗan ƙarami, wato kar ku zagi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin zaman da sahabi yayi na ɗan lokaci ɗan ƙarami tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ibadan mutum tsawon rayuwarsa, wata riwayan shekara 40.
Eh. Allahu akbar.
To kaga ba abin da za ka yi ka kama daraja na sahabi.
Abi haka dai.
To idan ka ce sahabi ba mutumin kirki ba ne, to kana son ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin kirki ba ne.
Subhanallah.
Idan kana adawa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana adawa da wanda Allah yake so kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su.
Wato dai kamar yadda annabawan Allah, Allah ne ke zaɓen su, yake ba su annabta. Sabon nan ma ba zaɓaɓɓu ne, Allah ne ya zaɓe su ya ba su.
Sabon ma zaɓen su aka yi.
La
Ai haka kamar yadda Allah ya zaɓi hawariyun suka zama sahabban Annabi Isa, haka Ubangiji ta'ala ya zaɓi su Abubakar da Umar da Usmanu har zuwa ƙarshe suka zama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Isa.
Shi yasa wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi cewa Allah Allah fi ashabi la tattakizuhum gharadan ba'di faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bibughdi abghadahum wa man adahum faqad adani wa man adani faqad adha Allah wa man adha Allah yushiku an ya'khuzahu. Kar ku zagi sahabbai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah dangane da sahabbai na.
Subhanallah.
Kada ku dinga sukan su bayana, ku dinga sukan su, sun yi kaza, sun yi kaza. Manzo Allah ce kar ai haka. Yace dukkan wanda ainihin ya so su to yana son su ne saboda yana sona, wanda kuma yake ƙin su yana ƙin su ne saboda yana ƙina, wanda ya cutar da su ya cutar da ni, wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah, wanda ya cutar da Allah Allah zai kama shi.
Haka dai. Shikenan. La hawla wala.
To kaga duk mutumin da zai zo yana zagin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kila yana son ya lalata addinin musulunci ne gaba ɗaya.
Gaskiya.
Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa wallahu ya'lamu wa kafa billahi alima laysa fi tawa'if al-muntasibati ila al-islam ma'a bid'atin wa dalalatin sharrun minhu la ajhala wala akdhaba wala azlama wala aqraba ila al-kufri wal fusuq wal isyan minhu.
Allahu akbar.
Yace babu wasu jama'a da suke danganta kansu zuwa ga musulunci tare da kuma suna yin bidi'o'i mafi sharri fiye da 'yan shi'a. Ba wanda ya fi su jahilci cikin 'yan bidi'a, ba wanda ya fi su ƙarya cikin 'yan bidi'a, ba wanda ya fi su zalunci cikin 'yan bidi'a, ba wanda ya fi su kusa da kafurci da saɓon Allah da fasikanci irin 'yan shi'a.
Subhanallah. Subhanallah.
Su ne a gaba a gaba.
Haka dai.
To shi yasa Abu Zur'a Ar-Razi Ya ce munafukai ne.
Haka.
Ya ce za ra'aita rajulan yantaqisu adam min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiqun.
Na'am.
Wa dhalika li'anna al-qur'ana haqqun wa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam indana haqq, fama adda ilaina hadha al-qur'an wala hadhihi sunan illa haula والطعن فيهم دعن في الدين وهم أولى بالدعن وهم زنادقة.
Haka.
In ka ga mutum yana sukan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, to ka tabbata munafiki ne.
Subhanallah.
Saboda alqur'ani mu mu gaskiya ne, manzo Allah sallallahu gaskiya ne. Ba wanda ya kawo mana alqur'ani, ba wanda ya kawo mana hadisi sai waɗannan sahabban. To sukan su sukan addini ne, su suka fi cancanta a soke su, ya ce su munafukai ne.
Haka dai. Sosai.
Su ba ka gane munafuki addini in ka samu dan shi'a sai ka tsaya a nan. Ai shi yasa ya tabbata a hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu ya ce hubbul ansari min al-iman wa bughdhuhum min an-nifaq.
Subhanallah. Haka. Haka dai. Shikenan.
Son ansara, sahabban manzon Allah na Madina, yana daga cikin imani, kin su kuma yana daga cikin munafurci.
Eh. La hawla.
To kaga munafuki shine me? Shine yake kin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi.
Ƙarara gashi na abai.
Ka duba ansara ma, ballantana muhajirai, wanda muhajirun sun fi Ansarawa daraja, amma Ansarawa ma son su imani ne, kin su munafurci ne.
Haka dai. Wallahi. Haka dai. Sosai.
To ina ga irin su Abubakar da Umar, muhajirun, wanda darajar su ta ɗara ta Ansarawa.
La hawla wala.
To shi yasa Qahtani yake cewa innar rawafida sharru man wadi alhasa min kulli insin natiqin aw jani madahu an-nabiyya wa kawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wal udwani habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allahi muntaqidani.
Allahu akbar.
Wato son abin nan duk babu wani yan shi'a shi yafi kowa sharri a dukkan wani mai taka ƙasa da ƙafansa. Wato ba wani a bayan duniyan nan wanda yake tafiya a bayan ƙasa wanda ya kai ɗan shi'a sharri.
Subhanallah. La hawla wala quwwata.
Sun ce sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, suna son ainihin Ahlul Baiti, amma kuma sun zo suna zagin sahabbansa.
Kai.
Suka ce sahabban maha'inta ne, sun yi zalunci.
La ilaha illallah.
Ya ce to za ka ce kana son Ahlul Baiti ba ka son sahabbai, wannan tuƙa da warwara ne.
Ina. Wallahi kuwa.
To saboda haka suna son su rusa addini, shi yasa hadisan ma da sahabban suka ruwaito suka ce ba su yadda da su ba, sai suka kirkiro nasu, wanda kirkira ne kuma ba manzo Allah sallallahu alaihi ne faɗi hadisan ba galibin su.
La ilaha illallah.
To wannan shine halin ɗan shi'a. Idan mutum ya bayyanar da wani abu na shirka a cikin aqidansa, za masa hukunci cewa kafuri ne. In ba a ji ya bayyanar da wani abu na shirka ba daga cikin abubuwan da yake yi, to shi akan kansa ba za a masa hukuncin cewa kafuri ba ne. Yana buƙatar nasiha ne da karantarwa. Gila jahilci ne yasa yake mazhaban shi'a ne.
Haka dai.
To amma dai shi'a ba aƙida ne mai kyau ba, mummunar aƙida ne.
Subhanallah.
Saboda haka duk wanda yake irin wannan aƙidan ya dawo aƙidan Ahlus sunna, aƙidan alƙur'ani da hadisi, aƙidan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wai. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a daina ruɗuwa da irin wa'azuzzukan su da gidajen talabijin su wanda suke batar da mutane, a daina sauraron su, a daina ruɗuwa da su, domin da su kai mutum su baro, za su ɓadda shi ne.
Na'am. Eh. Subhanallah.
Allah ya sauwaƙe.
Amin. Wai Allah ya kyauta. Da fatan shi mai tambaya Abdullahi Abubakar ya ainihin wato ji wannan amsa, kuma da sauran al'umma an fa'idanta game da wa'annan mutane dai ga dai ainihin matsayinsu. Allah ya kare mu. To ga wata tambayar malam da aka samu ta hanyar sadarwa na WhatsApp. Yawanci wanda suka fito ta WhatsApp nan babu suna. Malam, tambaya ta ita ce, na aurar da ɗiyata amma mijinta ya raba ni da ita ta hanyar sihiri, ko mai sunana ba ta son ji, kuma yana ikirarin shi salaf ne.
To ya ta gane cewa mijin ne ya raba ta hanyar sihiri.
Ai shi ne.
Wannan abu ne na gaibu wanda yana da waya a iya abin nan ɗinsa. Ki dai ki nemi sababi na zahiri wanda ya sa ‘yarki ta juya miki baya, sai a yi maganin abu. Idan ba a gano ba, a yi wa ‘yar nasiha ta ji tsoron Allah, ta san mahimmancin mahaifiyarta. Ba mai haƙƙi akan mutum kamar mahaifiyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi an tambaye shi ayyun nasi ahaqqu bi suhbati, wane ne yafi cancanta na kyautatawa a zamantakewa da nake da shi? Manzo Allah sallallahu ya ce ummuka, mahaifiyarka. Sai sake cewa sannan wa ya ce ummuka, mahaifiyarka. Sannan wa ya ce ummuka, mahaifiyarka. Thumma abaka fa adnaka fa adnaka. Sannan ka kyautata babanka, ka kyautata wa yan uwanka makusantanka. To uwa da ta haifi mutum ai lamarin babba ne.
Haka dai.
Saboda haka ta ji tsoron Allah, Ta kyautata wa iya abin nan mahaifiyarta, ta daina ainihin cutar da ita.
Na'am.
So ita kuma uwar ta yi haƙuri, ta daina kame kame abubuwan da ba zahiri ba, kar ta je ta cutar da wani ta ce ya mata sihiri kuma alhalin ba hakan ba ne.
Haka dai.
In dai ba shi ne ya buɗi bakinsa ya ce ya yi sihirin ba ko da wasu dalilai masu ƙarfi ba.
Haka. Haka.
So a ci gaba da addu'a, Allah ya jiyo da hankalinta akan mahaifiyarta ne.
Amin.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. To tambaya ta gaba malam mun samu daga Abdulrahman Ibrahim Agadas, Jamhuriyar Nijar. Ya ce assalamu alaikum, da fatan kuna nan lafiya. Ina da tambaya akan sallar nafila bayan sallar la'asar, shin ya halatta a yi nafila?
Ba a sallah nafila bayan sallar la'asar, saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, hadisi ingantacce cewa bayan sallar la'asar ba a yi nafila har sai rana ta faɗi. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an salati ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams. Manzo Allah sama ya hana a yi sallah bayan nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Haka nan bayan asuba nan ma sai rana ta fito ta ɗaga.
Na'am.
So ba a yi nafila a wannan lokacin. Sai dai lokacin da mutum ya shigo masallaci, wasu malamai sun ce za a iya yin nafila ɗin kafin a zauna.
Na'am.
Amma dai nafila mutlaka dukkan malamai sun tafi ba a yi bayan la'asar. Kana zaune a masallaci ba za ka tashi kai nafila bayan la'asar ba, ko bayan an gama sallar la'asar ba za ka tashi kai nafila ba kamar yadda ake bayan azahar.
Na'am. Daga Abdulaziz Sokoto, Najeriya, ya ce assalamu alaikum malam, mutum ne ya rantse ba zai amfani da wani abu ba, sai kuma ya canza shawara ya je ya canzo daidai da darajar wannan abin ya yi amfani da shi. To malam, annan mutum zai yi kafara?
Ba kafara ne, ba wannan abun ba ne. Kamar yanzu mutum ya ce ba zai ci shinkafa ba, sai aka yi kunun shinkafa sai ya sha, ba kafara.
Haka.
Ba zai ci masara ba, sai kenan sai aka je aka daka masara aka yi tuwo da ita, sai ya ci tuwo, ba kafara, don bai ce ba zai ci tuwo masara ba, bai ce ba zai sha kunun shinkafa ba.
Na'am. Haka dai. Ba.
So saboda haka in dai abun ya canja wani abu ne daban ba wannan abun ba, to babu kafara abun nan a kansa.
Na'am. To ma muna tare da Malam Abubakar Muhammad Muktar yana amsa tambayoyinku da kuka turo mana filin fatawa daga nan Wisal Hausa TV. Allah ya samu dace. Ga har tambayar ma ta WhatsApp malam mai tana cewa assalamu alaikum malam, menene zakkan kayan da mutum zai sawo ya sayar wanda ba kayan gona ba, ya so ya sayar?
Shine kamar ɗan kasuwa kenan, muna ce masa mudir a littattafan fiƙihu, mai jujjuya kaya.
Eh, na'am, haka. Na'am.
So wannan idan ya zo shekara ta yi lokacin cire zakkansa zai yi kiman wannan kayan.
Na'am.
Dama akwai kuɗi a hannunsa, sannan akwai kaya, zai yi kiman wannan kayan na farashin su a wannan lokacin.
Haka. Mm.
Ma'ana idan zai sai da kayan a wannan lokacin nawa nawa zai sayar.
Mm.
Misali in 1,000 zai sai da kayan, to sai lissafin su a 1,000, sai ya haɗa da kayan da kuɗin da suke wurinsa sai ya fitar musu da zakka.
Na'am.
Ina son mutane masu sauraro su fahimci yadda ɗan kasuwa yake lissafin kayansa, don da yawa suna kuskure.
Haka dai. Haka.
Ba wai za ka lissafa yadda ka sayo ba ne, a'a, yadda farashin kasuwa yake a lokacin yadda za ka sayar kai, a haka za ka lissafa.
Na'am. Na'am.
Idan ka sayo kaya 2,000 sai ya zama a yanzu kai kuma 2,500 kake sayarwa, to za ka lissafa shi a 2,500. Idan ka so kaya 2,500 sai ya zama farashin kaya faɗi, yanzu kai ma 2,000 kake sayarwa kana asara, to a 2,000 za ka lissafa wannan kayan.
Na'am. Eh. Na'am.
So saboda haka kima ake yi, ba wai za a yi lissafi a yanda aka sayo ba ne kamar yadda wasu 'yan kasuwan suke.
Aka so shi ba ne.
Wannan kuskure ne, kuskure ne.
Na'am. Ƙimar yanayin da halin da ake ciki a wannan lokacin.
Yanda halin da ake ciki, ni nawa ne farashin kayana, farashi mafi sauƙi wanda zan iya sayarwa, to a haka za ka yi lissafin kayanka.
Na'am. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam Mamman Maiduguri daga Borno, wato jihar Borno a Najeriya, ya ce malam, ya matsayin musulmi da matarsa ke tsotson zakaransa kafin su yi jima'i?
Ba kamata. Akwai wasu abubuwa wanda ƙazanta ne ko da halal ne, ya kamata mutum ya nisanci kansa da su don kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba ne.
Na'am. Haka.
Saboda haka bai kamata ni a ganina mutum ya yi haka ba.
Na'am.
Amma in yayi ba za a ce ya aikata haramun ba.
Na'am.
To amma sai dai mutum yana kaucewa duk wasu abubuwa na ƙazanta saboda musulunci addini ne na tsafta. Akwai masu sa harshen su a farjin mace su dinga lasa.
Na'am.
Duka wannan abubuwa ne na ƙazanta wanda ya kamata a kauce masa ko da ba a ce haramun ba ne.
Haka. Na'am. To, assalamu alaikum. Ga tambaya malam daga Hashim Yakubu Libya.
Ya ce salamu alaikum filin fatawa na Wisal TV, ina so don Allah malam ya ƙara min haske akan abubuwa guda biyu dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar haka. Na farko shine, na ji malumma da dama cikin wa'azzukansu suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya mantuwa. Na biyu kuma, kwanan baya kuma na ji tafsirin Dr. Mansur Sokoto da ke bayani kan Isra'i da Miraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manta salka a buɗe bai ɗaure ba da ya sha ruwa a gurin 'yan kasuwa, da mutanen Makka suka tambaye shi ina labarin 'yan kasuwa. To abin da nake so a fahimtar da ni shine, in ji shi, shin inda da gaske ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta wannan salka a buɗe, inda gaske ne, to hakan na nuna cewa ta hanyar wahayi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya mantuwa, ko kuma dokto ne ya yi kuskuren bayani? A fahimtar da ni, na gode.
Wanda ya ce manzala sassama baya mantuwa shine kuskure.
Na'am.
Shi kuskuren bayani. Manzala sassama yana mantuwa domin mutum ne irin mu, abubuwa da suke faruwa da mutum suna faruwa da shi.
Haka.
Farko Qur'ani ya ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ni mutum ne irin ku, ana mini wahayi, shine bambanci na da ku.
Na'am.
To kaga mutum yana bacci kuma yana cin abinci sannan yana mantuwa. To duka manzo Allah yana irin wannan.
Haka dai. Na'am.
Shi yasa wata ran yayi rafkanuwa a sallah.
Haka.
To babai sai ba su tina masa ba har wani ya tina masa. Sai daga baya sai ke ce musu inna ma ana basharun ansa fa iza nasitu fadhakkiruni. Ni mutum ne ina mantuwa, in na manta ku tina mini.
Shikenan. Allahu akbar.
Saboda haka abubuwa da yawa manzo Allah sallallahu alaihi yana manta su, shi mutum ne. To sai dai abun da baya mantawa shine wahayi.
Haka.
Idan an saukar masa da aya to bai zai manta bai faɗi ayan ba, bai karantar da sahabbansa ba, ko kuma ya manta ga saƙon da aka bashi ya isar na manzonci sai ya isar da wani abu daban a bisa mantuwa, wannan shine baya yi.
Haka. Na'am.
Amma mantuwa irin na ɗan adam manzala sassama yana yi, sai ya yi kuma ya tina daga baya.
Haka dai. Haka dai. Haka.
Saboda haka zance na gaskiya shine manzala sassama yana mantuwa, kuma wannan yana da misalai da yawa.
Haka dai.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
A tambaya daga Attahiru Abdullahi Zabarmawa, Sokoto North, Nigeria. Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, dan Allah ka amsa tambaya ta. Wato mahaifiyata ce ba ta da lafiya har ciwo ya tsananta ya kai ba ta san abin da take ba, wanda hakan ya sa ba ta samu damar yin azumin Ramadana ba guda 22. Ko kuma ranar 22 ga watan Ramadana Allah ya yi mata cikawa, ba ta yi azumin ba. To ko yaya ainihin matsayinta?
To wannan mustahabi ne a biya mata wannan azumi, saboda hadisi ke cewa man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya rasu akwai azumi a kansa to waliyinsa ya yi masa azumin, wato dan uwansa. Sannan akwai hadisin da yake nuna kuma duk wanda ya rasu bai azumin watan Ramadana ba a ciyar masa. Saboda haka ko a rama masa azumin ko kuma a ciyar maimakon azumin da ake bin sa.
Na'am.
In an yi haka an yi daidai, mustahabbi ne ba wajibi ba ne. In an biya masa ɗin haka shi yafi, Allah zai kai masa ladan insha Allah.
Na'am. Allah sarka.
Amin.
Malam, Allah saka alheri. Jama'a, kasancewar ainihin lokaci ya riga ya ainihin wato tunkaro, za mu dakata a nan dangane da batun ainihin tambayoyinku, amma ga su nan birjik. Amma insha Allahu a darasi na gaba za mu ainihin wato ɗora mu ci gaba dangane da ainihin amsa tambayoyin naku. A madadin ainihin shi Malam Abubakar Mukhtar da ya amsa tambayoyin nan, ni Abdulkadir Isa Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.